Tayyib. To kaddara, dole mu yi iman da kaddara. Me kaddara? Matakai ne guda huɗu. Na farko ilimi, ma'ana ka tabbatar da ilimin Allah ya rawace duniyar lahira, da abin da ya zo da wanda bai zo ba, da wanda ya wakana da wanda bai wakana ba, da wanda a gaba zai wakana. Kamun Allah ya samar da halittun da shekara 50,000 duk ya kurta su a lauhal mahfuz. ‘Yan aljanna wanda za su rayu a Nijar nawa ne? Allah tun a wancan lokacin ya san da su. Wanda za su shiga wuta cikin ‘yan Nijar nawa ne? Duk Allah ya san da su. Wanda za a haifa ba ƙari ba rage a Nijar nawa ne? Duk ya san da su. Ganyen da suke a garin Nijar a ranar Asabar abin da za su zubar, duk Allah ya ƙididdige wannan lamarin. Kuma wallahi abin bai isa ya ƙaru, bai isa ya rage ba. Yanda Allah ya tsara su haka suke tafiya. Yanda Allah ya ga dama duniya take tafiya, ba wani can banza ba, ɗan uwa musulmi. An gane? Haka ya kamata ɗan uwa musulmi mu samu kyakkyawan aƙida game da Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Musamman yanzu 'yan Nijar kaga galibi an ruɗu malam da wannan mulkin, kuma haka ba? Kowa mai da hankalinsa da zu akan Cani. Wannan kuma ba ƙaramar musiba ba ce. Mutane ku koma zuwa ga Allah. Cani ba abin da ya isa mana. Ba abin da ya isa mana malam. In muka gyara alaƙar mu da Allah, Allah zai kimtsa masa tunanin da malam da dubarun da zai bi don ya ji daɗi, mu mu ji daɗi. Amma ɗan uwa musulmi, in muka dogara a kansa, to za mu koma irin Buhari. 'Yan Najeriya da Buhari ya riƙe karagar mulki malam, akwai wanda don tsabar murna suka mutu. Mutuwa suka yi. Ya abin ya kasance? Allah ya kunyata su. Ya nuna musu ɗan uwa musulmi a zamanin Buhari ne ma za su sha wahala, baƙar wahala. Sun nemi Buhari ya tai kuma mi bala'in da ya fi Buhari ya zo. Tinubu ya zo. To wallahi malam, gyaruwan mu malam shine koma zuwa ga Allah. Mu nagartar da kawunan mu, mu nagartar da iyalin mu, yi ƙoƙarin nagartar da 'yan ƙasa su girmama Allah, su rinka girmama dokokin Allah da sunnar Manzon Allah, su rinka kishin addini, an gane, su rinka siffantuwa da siffofi na musulmi wanda za su burge Allah, za su faranta ma Allah lamari, an gane. A haka za mu ji daɗin ƙasarmu. Amma malam, idan muka manta wannan, kurum muka rinka cewa matasa a nema musu aiki. Matasa a nema musu, to matasan ku nema musu aiki malam, ai ɓanna ta auku. Za su zama kamar bunsurun da ya ci damuna. Haka za su zama malam. Matasa kullum a karantar da su malam ilimin addini, su san me ƙimar Allah Ubangiji, su san me muhimmancin riƙo da sunna, girmama dokokin Allah, ƙaddamar da su gaba da na kowa, ɗan uwa musulmi. Amma yanzu musulmi malam suna murna da dokokin ɗagutu fiye da na Allah. Dan Allah al'umma irin wannan ya za a yi malam Allah ya kawo mana rahama? Za ga yanzu malam an Afirka malam yanzu in ya san dokokin ɗagutu malam zai ji daɗi fiye da na Allah. Na Allah bai san su bai damu ba. Bai damu ba. Suna alfaharin ɗansa inda yana da bak ya fi da a ce ya haddace Ƙur'ani. Dan Allah irin wannan mutane ya Allah zai wannan taimaka mu a cikin lamarinmu? Allah lamarinmu akwai mi ayatul istifham a ciki malam. Dole ɗan uwa musulmi mu yi irin wannan kishin, mu bayyana ma 'yan ƙasa fa ga abin da ya kamata mu ɗora kanmu a kai. Amma in ba mu yi haka ba, Allah sai ya kunyata mu kuma ya ɓadda dubarunmu, ya bar mu da dubarunmu kuma mu ta shan wahala. Wahala kala kala. A koma zuwa ga Allah, wannan shine mahuta. A roƙi Allah kuma a yi riƙo da addinin Allah, wannan shine mahuta. Allah zai magance mana duk abin da ya fi ƙarfinmu. Amma idan muka bar wannan, muna ganin muna da mai, muna da wanto, muna ji, muna ga ɗan uwa musulmi, dubara za ta kubce mana. Dubara za ta kubce mana. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, kuma ya kamata mu rinƙa wa'aztuwa da maƙwabtanmu 'yan Najeriya. Yanda suka mi ɗora lamarinsu akan Buhari, a ƙarshe kuma Allah ya kunyata su. Kuma bayan Buhari ma bala'in da ya bi ya fi ƙarfinsu malam. Ya fi ƙarfinsu. To mu 'yan Nijar haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu mai da lamarinmu duka da Allah, mu girmama dokokin Allah Subhanahu wa ta'ala, mu rinƙa neman ilimin addini ya kasance shine a gaba-gaba, duk wani ilimi bayan ilimin addini ya kasance. Wannan shine mi ɗaukakar mu, shine ci gaban mu, shine abin da zai dawamar da ni'imar Allah akan mu. La in shakartum, Allah ya ce, La azidannakum. Me ashkur? Ma'ana ku bi Allah, kuma Allah da'a yanda Allah yake so. Kai abin da Allah yake so, ka bar abin da Allah baya so. Wannan shine shukur. Zan tabbatar muku da ni'ima, amma in kun kiya, dan uwa musulmi, to kamun Allah yana da yawa. Allah samu gani. Yace wa bil qadri al maqduri aiqin fa innahu, ma'ana gami da kaddara wanda Allah ya zartar, ka samu cikakken yaƙini, fa innahu di'amatu aqd ad-din. Wannan shine tushe. In an ce di'am, ma'ana rukuni da shika-shikai, aqd ad-din na aqidar musulunci. An gane, wannan shine shika-shikan imani, shika-shikan addini. Waddinu afyahu, kuma addini abu ne mai faɗin gaske, ya ƙunshi duk wani abin da kake tsamanin da wanda baka tsamanin shi. Duk abin da kake buƙatar sa malam, addini ya ƙunshe shi malam. Addini ya mamaye rayuwar baki ɗayanta malam. Duk abin da kake buƙata akwai shi a cikin addinin. Ya yi bayani mai gamsarwa akan wannan lamarin, kamar sauraron wanda suke cewa me alaƙa addini da ƙasa. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Addini ba abin da ya bari, hatta tsuntsun da malam yake juya fuka-fukinsa a sama, sai da manzon Allah ya mana bayani a kansa, ya mana bayani a kansa. Har Yahudu suke mamaki, suke ta annabin ku ba abin da ya bari, hatta shiga ban ɗaki sai da ya koya muku matakan shiga ban ɗaki. Suna mamakin haka ɗin. Amma yau kai ka zo malam musulmi da kai kana takaita addini kuran a masallaci da arwalla, kana ci a cire addini, a raba addini da ƙasa. Ta wannan gidadanci ɗan wa musulmi. Waddinu, malam ya ce, afyahu, ya fi ƙarfin duk inda kake tsammani. Wala tunkiran, kuma kadda ku kuskura kai inkari dan tsabar wauta da jahilci, nakiran wa munkara, mala'ikun da ake ce da su Nakir wa Munkar. Dan na daga cikin imani da shika-shikan imani mutum ya imani da mi?